Ƙasa da na ƙetare.
To za a ji cewa wasu ministocin Arewa sun fara kare shugaban ƙasa Tinubu daidai lokacin da yake fuskantar caccaka daga jam'iyyar hamayya. Ƙungiyar Serap ta shigar da ƙara akan shugaban ƙasa Tinubu kan rashin gudanar da waɗansu ayyuka da kuɗin su ya kai naira biliyan 167. Ababen hawa da dama ne suka ƙone a daidai lokacin da gobara ta tashi a wajen sayar da gas. A ƙasashen ƙetare, mazauna Gaza sun yi alƙawarin tsayawa a Gazan duk kuwa da kisan sama da mutane 48,000 da dakarun Isra'ila suka yi. Mai sauraruwa, salamu alaikum, barkanmu da rana, tare da fatan ana ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo cikin koshin lafiya. Yau take Lahadi, 10 ga watan Shaban, shekara 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 9 ga watan Fabrairu na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran na ƙasa da ƙetare. Sunana Nura Haruna Mudi. Ministocin Najeriya da suka fito daga yankin Arewa sun fara fitowa domin kare gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yayin da masu hamayya ke ci gaba da tsauraran suka akan salon shugabancinsa. Rahotanni dai sun bayyana cewa waɗansu daga cikin ministocin da suka haɗar da ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da ministan harkokin ƙasashen waje Yusuf Tuggar, a kwanan nan dai sun fito fili suna kare gwamnatin bayan shan suka daga waɗansu 'yan siyasa, yayin da gwamnatin ke ci gaba da fuskantar cacika da waɗansu majiyoyi masu tushe sun bayyana cewa fadar gwamnatin tarayya ta umarci shugabanni na 'yan siyasa kenan da ministoci da masu riƙe da manyan makamai a gwamnatin akan su tashi tsaye domin kare gwamnatin. Gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu a kwanan nan dai ta kasance tana fuskantar caccaka daga 'yan siyasa da suka haɗar da tsofaffin gwamnoni. A jiya ne tsohon gwamnan jihar Kano Rabiu Musa Kwankwaso da kuma tsohon ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola suka yi wata ganawa a gidan Arabic Sholan da ke can jihar Lagos. A wani sako da ya wallafa a dandalin sada zumunta, Kwankwaso ya bayyana cewa sun gana ne da nufin tattauna batutuwa da suka shafi ƙasa Najeriya. Ganawar dai tasu na zuwa ne a daidai lokacin da ake kira ga 'yan hamayya da su haɗa kai domin kawar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Aregbesolan, wanda tsohon mai goyon bayan shugaban ƙasa Tinubu ne, a baya-bayan nan shi ma ya sha sukar shugaban ƙasar. Shi kwaɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Kaduna ta Arewa Bello Nasiru El Rufa'i ya bayyana cewa bincike da ga gwamnatin da ta shuɗe ta Kaduna rashin jagorancin mahaifinsa Nasiru El Rufa'i ba wani mugun abu ba ne, sai dai kuma ya yi gargaɗin cewa ya kamata a gudanar da binciken da kyakkyawar niyya. Bello El Rufa'i dai ya bayyana hakan a lokacin da yake mai da martani akan rikicin siyasa da ke faruwa tsakanin mahaifinsa da kuma gwamnan jihar Kaduna mai ci a yanzu, Sanata Uba Sani. Dan majalisar, wanda ya nuna rashin jin daɗinsa akan rashin jituwa da ke tsakanin manyan 'yan siyasar guda biyu, ya bayyana cewa ba shi da hurumi ya shiga tsakani domin sasanta su. Ƙungiyar rajin tabbatar da adalci da yaƙi da rashawa a hukumomi da ma'aikatan gwamnati ta Serap ta ɗauki matakin shari'a akan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ta ɗauki matakin ne akan gazawar shugaban ƙasar wajen hukunta 'yan kwangila da suka karɓi sama da naira biliyan 167 daga ƙananan hukumomi da ma'aikatu da wasu ɓangarorin gwamnati guda 31 domin gudanar da ayyuka da suka da har yanzu ba a kai ga kammalawa ba. Karar dai da aka shigar a ranar Juma'a da ta gabata a babbar kotun tarayya da ke Lagos ta kuma bayyana Anthony General na ƙasa Lateef Fagbemi SAN a matsayin wanda shi ma take kara. Wata sanarwa ɗauke da sa hannun mataimakin daraktan ƙungiyar ta Serap Kolawole Oluwadare ta buƙaci kotun da ta tirsasa wa shugaban ƙasa Tinubu akan ya umarci ministan tattalin arziki Wale Edun da ya fito ya bayyana sunayen 'yan kwangilar tare da tabbatar da ganin an hukunta su yadda ya kamata.
Wata fashewa da ta afku ta yi sanadiyar konewa ababen hawa da dama da sauran waɗansu kayayyakin amfanin yau da kullum da suka haɗar da kayan abinci a yankin Sabon Wuse da ke karamar hukumar Tafa a can jihar Neja, yayin da wata tanka ɗauke da gas wato da aka tabbatar da cewar a gidan mai na yankin ta fashe. Majiyoyi sun faɗa wa manema labarai cewar da gobara ta tashi ne da ƙarfe 11 na daren jiya, inda ta yi ci na tsawon sa'o'i kafin isowar 'yan kwana-kwana. Wani mazaunin yankin, Abdul Sabon Wuse, ya faɗa wa manema labarai cewa wato ta wayar tarho fashewar ta sanya tsoro a zukatan al'ummomi da ke kewaye da yankin, yayin da mutane suka yi ta tserewa daga gidajensu domin neman mafaka. Ya kuma bayyana cewa gobarar ta taɓa wani gidan mai da ke kusa, inda ya ƙara da cewar shagunan da ake sayar da kayayyakin abinci da kuma ababen hawa da ake ajiyewa da suke kusa su masu ƙone. To a nan kuwa ministan ayyuka Sanata Dave Umahi ya bayyana cewa za a riƙa biyan kuɗin haraji akan titin Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano da sauran manyan titunan ƙasar nan idan har aka kammala su kashi 100% domin tabbatar da ganin cewa ana iya kula tare da tafiyar da titunan daga bisani. Ministan, wanda ya yi magana a lokacin da yake duba aikin a jiya Asabar, ya jaddada cewar ba za a sanya shingen harajin ba har sai an kammala aikin yadda ya kamata. Umarnin dai Umahi dai ya kuma yi alkawarin cewa za a kammala aikin hanyar ta Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano nan da watanni 14 kamar yadda aka yi alkawari daga ranar 1 ga watan Fabrairu na shekarar 2025. To jihar Kano na ci gaba da fuskantar babban gibi ta ɓangaren ilimin 'ya'ya mata a yayin da mafi yawan su ba sa iya kammala makaranta sakamakon ƙalubale na zamantakewa da kuma al'ada, yayin da ake ƙoƙarin inganta hanyoyin samun ilimi, sai dai kuma ƙarancin makarantu da sauran kayayyakin gudanar da harkokin ilimin na tilasta waɗansu iyayen su cire 'ya'yansu mata daga makaranta kafin kammalawa. Rahotonmu na musamman na mako-mako akan al'amuran da suka shafi al'umma da wakilin Kolawole Omoni ya haɗa mana ya duba akan halin da ake ciki tare da irin shawarwari da masana suka bayar akan hanyoyin da ya kamata gwamnati ta bi domin tabbatar da ganin ta samar da gyara. Ga Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton.
An yi wasu Waiba Abdullahi mai shekara 22 a yanzu aure tun tana shekara 13 a ƙauyen Jemagu da ke ƙaramar hukumar Warawa a nan Kano. Allah ya albarkaci auren na shekara 9 da samun yara uku, kafin daga bisani suka rabu da mijinta kan zargin cin zarafi.
JSS 3 an cire ni, an yi aure na. Nan ba yanda za mu ba mu da kuɗin makaranta. An yi aure na da shekara 13, mijina dukan yau na gobe daban. Aure na ya mutu, 'ya'ya na biyu. Kwanan nan guda ɗaya ta rasu, jiya aka yi mata sadakar bakwai. Mijin ma ba na so a kai auren.
Ita ma Zaliha Abdullahi da ke da burin karatu har matakin jami'a, amma rashin abin hannu ya hana ta cimma burinta. Iyayenta sun mata aure tana aji uku na ƙaramar sakandare a Gano. Kafin auren mijin ya amince ya barta ta ci gaba da karatunta. Iyayenta sun yi watsi da buƙatar hakan don tsoron kada ya janye daga maganar auren.
Na fara makaranta, na yi firamare, na shiga secondary school, iyakaci na junior aka yi aure na. Na tambaya ko da zai bar ni, ya ce shi kan ba haka ba. Da can bai da mahaifana zai bar ni na rinka zuwa karatu ba. Shi yana so da sai na gama karatu. Su kuma suke cewa a'a, ba haka ba ne, idan yaro ya ce ya gama karatu za a iya rabuwa da shi. Yan uwana mata suna yi, sun samu aikin su. Ko kwa gashi ka katse, ba a barka ka ci gaba ba.
A nata ɓangaren Amina Sale Muhammad ta daina zuwa makaranta tare da fitar da miji kamar yadda iyayenta suka buƙata, kasancewar ba sa iya ɗaukar nauyin kuɗin motar ta zuwa makaranta a kullum.
Na so in ci gaba da makaranta ma a lokacin ya laminta zan ci gaba da makaranta, to Allah bai yi ba. Dan har a yanzu yana so in ci gaba da makaranta ta. Yanayin harkar gida, wani yana so ka ci gaba da makaranta ko da a cikin gidan, wani kuma baya so ka ci gaba da makaranta, amma har yanzu ya so in ci gaba da makaranta ta har yau kwanan gobe.
Akwai ire-iren waɗannan misalai da yawa. Wata ƙididdiga na cewa ana yi wa kaso 21 cikin 100 na 'yan mata kafin su kai shekaru 18 aure, kuma kaso 44 daga cikin ƙasar nan ake samu, in ji wani rahoto na UNICEF. Kano na daga cikin jihohin da ake samun hakan a yankin arewa maso gabas, ta yadda ɗaya cikin mata huɗu ke samun kammala makarantar sakandare.
Da take tsokaci, babbar daraktan Adolescent Health and Information Project Hajiya Mai Bello ta ce rashin isassun makarantu na ɗaya daga cikin abin da ke sanya iyaye su aurar da 'ya'yansu kafin kammala makarantar sakandare.
Su iyaye in suka ga yarinya bata samu shiga makarantar ba bayan ta yi aji shida, sai su riƙa jin tsoro kar a lalata musu 'ya'ya. Shi yasa wa'yansu za su ɗauki 'ya'yan kuma su aurar da su. To yarinyar da bata samu ta ci gaba da makaranta ba tana zaune a gida sakakai, wannan ma wani dalili ne. Kuma ban da haka ma, in ka ga yaran da suke talla, ka tambaye su da akwai waɗanda suka fara makaranta suka fita, ba don suna son su fita ba, don ba su samu inda za su ci gaba da makarantar ba.
Domin tabbatar da batunta, bayanai sun nuna cewa Kano na da makarantun firamare guda 7,048 da kuma ƙananan makarantun sakandare 1,148, sai kuma manyan makarantun sakandare 813 a cewar ƙididdigar makarantu na shekara-shekara. Masana sun ce wannan yana ba da gudunmawa wajen rage yawan masu kammala makarantar sakandare. Gwamnatin jihar Kano na da wasu tsare-tsare ga waɗanda suka yi aure kafin kammala makarantar sakandare. Shirin da hukumar kula da ilimin manya ke jagoranta. Daraktan tsare-tsare, bincike da ƙididdiga Siraja Mahi Alkali ya ce duk da nasarorin da ake samu, babban ƙalubalen da suke fuskanta shine na rashin isassun kuɗaɗen gudanarwa. Ya ƙara da cewa ko babu gine-gine, tsarin shirye-shiryen hukumar na ba da dama ta biyu zai bunƙasa karatun manya idan har za a ɗauki ƙarin masu koyarwa da kuma ƙara musu albashi.
An sale mana kuɗi sama da miliyan 700. Matsalar da muke samu a baya shine za ka ga an yi approving budget mai kauri, amma wajen sakin kuɗin muna da matsala a nan. To idan wannan hukuma ta samu kulawar da ta dace da ita, muna da tsare-tsare ingantattu. Wancan matsala da ake fuskanta ta yaran da ba sa zuwa makaranta ko suke ajiye karatu kafin su kammala, abubuwa ne da zai zo da sauƙi.
Domin magance wannan ƙalubalen, akwai buƙatar haɗa dokoki da aka samar na bunƙasa ilimi da na manufofin ilimi ESP ta yadda zai yi daidai da tsarin da ake tafiya da shi a duk faɗin duniya.
A gaida Kamaluddin Muhammad. Kuma kada a shafa, na shan labaran barka da wato ƙasa da ƙetare kenan daga na mita 93.1 a Arewa Radio a zangon FM. Za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. To madalla, idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, mazauna Gaza sun jaddada cewar ba za su bar gidajensu ba duk wada kisan sama da mutane 48,000 da sojojin Isra'ila suka yi. Wani mai suna Salim Said dai dan Gaza ne ya bayyana hakan a yayin wata ganawa da aka yi da shi a lokacin da yake zagayen duba unguwarsu da take arewacin Gaza. A cewarsa dai a shekara ta 1948 sun rasa gidansu a lokacin da suka bar ƙauyen wato Hirbiya, wanda yake yanzu haka ya kasance a cikin Isra'ila, domin tsira daga cikin cin zarafi daga dakaru. A lokacin da dakarun Isra'ila suka shiga Gaza da a watan Oktoba na shekara ta 2023, Salim da iyalansa shi ma wato sun yi watsi da barin Gaza, inda suka yi rantsuwa akan cewar ba za su sake yin irin wannan kuskure ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To Elon Musk, attajirin duniya kuma babban mashawarcin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, ya bayyana cewa ba shi da sha'awar sayan kafar TikTok a Amurka. TikTok dai ta fuskanci wata dokar Amurka da ta umarci kamfanin da ya raba gari da shugabanta ɗan ƙasar China ko kuma ta haramta yin dukkanin wani aiki ko amfaninsa, musamman dandalin sada zumunta a ƙasar Amurka, bayan da yake tattarawa game da masu musamman akan bayanai na masu amfani da kafar ta TikTok. Ɗaya daga cikin abin da ya fara yi bayan karɓar mulki dai, Trump ya ba da umarni a dakatar da yin amfani da wato kafar ta TikTok, sai dai kuma daga baya ya bayyana cewa ƙofa a buɗe take ga Elon Musk akan ya sayi kafar.
Za ku saurari labarin wasanni.
To Enzo Maresca ya bayyana ficewar Chelsea daga gasar FA wato a matsayin wani babban abin kunya ga ƙungiyar bayan da Brighton ta zo daga baya ta yi kunnen wato ta kuma doke Chelsea da ci 2-1, sannan ta samu gurbi na zagaye na biyar. Da fara da Chelsea ta yi nasarar zira ƙwallo a raga, sai dai kuma wato Albion ta farke, sai kuma daga baya Albion din ta sake cin ƙwallo wanda hakan ya bata nasara a wasan. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na ƙasa da ƙetare a wannan lokaci, amma kafin mu yi salama, tun da farko an ji cewa ministocin Arewa sun samu wani umarni na kare shugaban ƙasa Bola Tinubu a daidai lokacin da yake fuskantar suka daga 'yan hamayya. Ƙungiyar Serap ta shigar da ƙara akan shugaba Tinubu akan rashin gudanar da waɗansu ayyuka da kuɗin su ya kai naira biliyan 167. An kuma ji yadda ababen hawa da dama suka ƙone a daidai lokacin da gobara ta tashi a wajen sayar da gas a can jihar Neja. A ƙasashen ƙetare kuwa, mazauna Gaza sun yi alƙawarin ci gaba da tsayawa a Gazan duk wada kisan sama da mutane 48,000 da dakarun soji suka yi. Maƙwabcin zaki sai ya haɗa da fadanci, maƙwabcin zaki sai ya haɗa da fadanci, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, sai Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, Khadija Nasir ta tallafa da fassara, sai Kamaluddin Muhammad da ya sada mu da ku a wannan lokaci. Sunana Nura Haruna Mudi da ke fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.